Shi dai Donald Trump an haife shi ne a ranar 14 ga watan Yunin shekarar 1946 a Queens da ke birnin New York. Zababben shugaban Amurka na 47 ya kammala karatunsa ne a fannin kimiyyar tattalin arziki a shekarar 1968. Hamshakin ɗan kasuwan dai ya taso ne cikin kasuwancin dillancin gidaje da ya gada daga gidansu. A shekara ta 2004 ne ya fara yin suna, inda yake gabatar da wani shiri a talabijin mai suna The Apprentice, wanda yake ba mutane damar samun kwangilar shekara ɗaya a kasuwancinsu mai suna Trump Organization, da ke ginawa da kuma sabunta manyan gine-gine da otal-otal da kuma gidajen caca. Shugaba Trump ya daɗe da fara shiga harkar siyasa, sai dai a shekara ta 2016 ne ya samu nasarar zama ɗan takarar shugabancin ƙasar na jam'iyyar Republican, inda ya kara da Hillary Clinton ta jam'iyyar Democrat a wancan lokacin. Ya kuma shugabanci Amurka a matsayin shugaba na 45 daga shekara ta 2017 zuwa ta 2021. Magoya bayan Trump na kallonsa a matsayin wani gwarzo kuma jarumi mai son kare kimarsa daga masu sassaucin ra'ayi na Amurka, sai dai kuma masu sukan lamirinsa na ganin shi a matsayin mai laifi da yake gudanar da yaƙin neman zaɓensa cikin rudani da sakin zance cikin fushi da kuma amfani da kafafen sada zumunta yadda yake so. A shekarar 2020 Trump ya sha kaye a hannun shugaba Joe Biden. Rashin nasarar samun yin tazarce ya sa ya yi ikirarin cewa an tafka maguɗi a ƙuri'unsa. Sai dai duk da kotuna da dama sun yi watsi da wannan zargin, Mr. Trump ya hakikance cewa jam'iyyar Democrat ta tafka a ringizon zaɓe. Abin da ya sa kenan a ranar 6 ga watan Janairun shekarar 2021 magoya bayansa suka kutsa cikin ginin Majalisar Dokokin ƙasar da ke birnin Washington DC. Rikicin dai ya ɓarke ne a tsakanin masu zanga-zanga da 'yan sanda, sakamakon masu boron suna neman a sauya sakamakon zaɓe na wancan lokacin. Kuma kwana guda kafin wannan rana, Trump ya yi jawabi ga dubban magoya bayansa, inda ya ce ba zai amince da shan kayi ba, ko da kuwa za a yi kare jini biri jini. A ranar 13 ga watan Janairu, mako guda kenan kafin karewar wa'adin mulkinsa na farko, Majalisar Wakilan ƙasar ta kaɗa ƙuri'ar tsige shi kan zarginsa da hannu a cikin tada zaune tsaye. Wannan lokacin ne aka samu shugaba da ya samu ƙuri'u mafi yawa na neman tsige shi daga 'yan jam'iyyarsa, kuma shugaban ƙasa na farko a tarihin ƙasar da aka tsige har sau biyu. Mr. Trump ya kuma fuskanci wasu tuhume-tuhume 34 gabanin babban zaɓen na wannan lokacin, ciki har da ƙarya a harkokin kasuwancinsa da kuɗin toshiyar baki da ya bayar kan alaƙarsa da wata mai fina-finan batsa, Stormy Daniels. Mulkinsa na farko dai ya haifar da cece-kuce, inda ya janye daga hukumomin ƙasa da ƙasa kamar ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO da Hukumar Lafiya ta Duniya WHO, ya kuma soke yarjejeniyar sauyin yanayi ta Paris. Ga batun sauya manufofin shigar baƙi ƙasar da irin yadda ake ganin yana nuna wariyar launin fata ƙarara. Ya yi alkawarin kuma gina katanga akan iyakar ƙasarsa da Mexico. Salon mulkinsa ya haifar masa da takun saƙa da wasu ƙawayen Amurka na nahiyar Turai. To duk da wannan sato kasa katsin da ake yi, abin da ya fi ɗaukar hankalin waɗanda suka zaɓi Trump shine alkawarinsa na sanya buƙatun Amurkawa a farko. A shekarar 2005 shugaba Trump ya auri Melania Trump, sun kuma haifi ɗa ɗaya tare. Sai dai kuma kafin nan ya taɓa auren wata 'yar fim, Marla Maples, wacce ta reni 'yarsa a California. Trump ya yi aurensa na fari ne a tsakanin shekarar 1977 zuwa shekarar 1990, inda yake da yara uku tare da matarsa ta farko Ivana Trump.